Good evening to you all. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wato wannan mentorship da muke yi da Hausa na wato forex trading. So a yau za mu yi magana akan pip and pipette. So kamar yadda dai muka yi magana a group jiya, so yau zan yi ƙoƙari na yi elaborating ɗin shi practically yadda pip yake da kuma yadda pipette yake. Ina fatan an fahimta. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi indicating ɗin inda pip yake da kuma inda pipette yake. Kowa idan ya duba nan wurin, wayannan su ake cewa currency pair. Wayannan kenan, wayannan jerin daga nan har i ƙasa. Wayannan layukan su ake kira currency pairs. Ina fatan kowa ya fahimta. A cikin ba wai dukansu ne ake kiransu wannan ba. A duk guda ɗaya yanzu idan kuka duba wannan shi ake kira currency pair. An ce masa currency pair because sabida in an ce abu pair ana nufin abu guda biyu. Yanzu wannan idan kuka duba economy ne guda biyu aka haɗa su a nan gurin. Economy, Australian economy ne da kuma menene US economy. Yauwa. So wannan fa US economy da kuma menene Swiss franc. Yauwa, nan UK ne. Saboda GBP tana nufin Great British Pound. USD tana nufin United States Dollar. Ina fatan kun fahimta. So wayannan dai su ne dai a taƙaice su ne currency pairs. To a ina ake samun pip? So inda ake samun pip za mu karkato da wannan arrow namu ne zuwa wayannan lambobin da kuke kallo. Wayannan lambobin kenan. Wayannan lambobin su ne ake kira price signal. Kowace pair da kuke kallo a nan wurin da akwai price signal ɗinta da take kallonta. Ina fatan an fahimta. So in kuka duba za ku gani nan Australian dollar da US dollar. In kuka duba gefe za ku ga cewar ga nan signal ɗin da nake magana a nan wurin. Haka in kuka sauko nan USD CHF, ga nan signal ɗin. Haka pound dollar, ga nan signal ɗin. To wayannan dai su ne dai price signal a taƙaice. To a ina ake samun pip? Sannan kuma a ina ake samun pipette? In ba ku manta ba a littafin nan ya yi magana ya ce a pip is a fourth decimal place number. Ko ba haka ba ne ba? So wannan yana nuna mana cewan kenan idan muka ƙirga fourth decimal place, that is yanzu misali in za mu duba wannan GBP USD, idan muka zo kan wannan price ɗin, wayannan lambobi guda row guda biyu ne za ku gani a nan wurin. Wannan yana nufin bid price, wannan kuma ask price ne. Bid price shine price ɗin da bankuna suke ganin za su yi bidding, za su sayi wannan currency pair ɗin. Ask price gurin da suke hangen za ta iya saukowa za su sayar da kayansu shine wannan. To along the way inda za a iya diagnosing ɗin shi wannan pip ɗin shine idan mutum ya yi counting ya tsallake one ɗin nan, ya tsallake point ɗin nan, sai ka fara counting 1, 2, 3, 4. To wannan na huɗun da kuke kallo shi ake kira pip. Gashi nan wannan wurin da yake ƙoƙarin ya zama one ɗin nan. So idan ya zama one, ya zama one pip kenan. Daga wannan me yake da suna Price idan ya moving daga 1.0 1.3520 ya tafi 1.3521, an samu pip ɗaya kenan. Wannan shine pip ɗaya. Idan zero nan ta zama one ko ta zama two, in ta zama two an samu two pip kenan. In ta zama three an samu three pip. Ina fatan kowa ya fahimta. So ya pipette yake? Pipette shine is the fifth decimal place number. Ita ce ita kuma wancan pipette na gaya muku ba a cika ma amfani da shi ba, amma dai sabida for the purpose of studies zan faɗa muku inda yake. Waccar ƙaramar number da take sama ita ce pipette. Ƙaramin smallest unit na pip kenan shine pipette. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine. So inda mai tambaya sai yayi a group, I will listen to him, zan ba shi answer. So sai na ji ku.